TV3, haske leƙa gidan kowa.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, masu kallonmu, barkanmu da saduwa a wannan sabon shiri mai suna Hausa Ba Dabo Bace. Shiri ne wanda gidan talabijin na Africa TV Haske Leƙa Gidan Kowa ya ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci. Shiri ne da zai dinga kawo muku bayanai akan al'amura da suka shafi rayuwar Malam Bahaushe, tun daga kan al'adunsa, ɗabi'unsa da halayensa da aikace-aikacensa da fasahohinsa da sauran dabaru na rayuwa. A tare da ni akwai abokin aiki na Abu Manar Alkasim.
Assalamu alaikum jama'a.
Abu Manar, mune maka barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Barka da warhaka, Malam Abdullahi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu tsunduma cikin shirinmu na adabi. Hausa ba dabo ba ce. Kalmar Hausa ba dabo ba ce, aka ce Hausa, wato ana nufin kamar sunan harshe ne. Hausa suna ne na harshe, sannan waɗanda suke magana da wannan harshe su ake kira Hausawa. Maganar dabo kuma da ake faɗe, wato kamar abin da ya shafi siddabaru ko wani sihiri haka. To sai aka ce Hausa ba dabo ba ce. Ma'ana Hausa ba abu ne na siddabaru ko wani sihiri ba, abu ne zahiri a ilmance, a aikace. Hausawa, idan aka ce Hausawa, wato ana nufin Bahaushe, mutumin da yake magana da harshen Hausa kuma yake gudanar da al'adun Hausawa a aikace, sannan kuma ya karɓi addinin Musulunci. Wannan shi ake kira Bahaushe. Idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan rukunai sun karye, to wannan ba Bahaushe ba ne. Ma'ana za ka ga mutum yana magana da harshen Hausa kuma yana gudanar da al'adun Hausawar, amma bai karɓi Musulunci ba. Wannan ba sunansa Bahaushe ba, sunansa Bamaguje. A gurguje, kalmar adabi, inda manazarta suka karkasa wannan nazarin harshe, sun kasa shi kaso uku. Akwai ɓangaren harshen shi kansa, sannan akwai ɓangaren adabi, sannan akwai ɓangaren al'adu. Kowane ɗaya a nan, wato bayanai da al'amuran da suke cikinsa suna da tarin yawa ƙwarai da gaske. Inda za mu fi kula da shi mu a wannan shiri shine magana akan adabi.
Akan adabi, ainihin ma'anar adabin ma kenan. To yanzu misali adabi, kamar yadda ka ja kai bayani, na fahimci a cikin maganar kamar kalmar adabi ɗin, duk yadda aka kai ba a iya raba ta da Larabci.
Haka.
Domin na ga kamar mu a matattaran Hausa gaba ɗaya, idan za mu fassara adabi ɗin zuwa harshen Hausa sai mu ce ladabi. Kamar yadda ake ce na yi ma yaro ladabi, ko kuma kana magana ba ladabi, ko kuma ma'ana kamar ladabi abubuwan da Hausawa suka saba suna tafiya da shi akan tsarinsu wanda shi ne ya dace da matattaran gaba ɗaya.
Haka.
To idan muka ce ma ba za mu yi aiki da kalmar ladabi ba, mun ce Larabci ne, sai dai mu ce wani bai da ladabi ko kuma wani bai da hankali.
Haka.
To hankalin ai kaga akalu ne. Duk yadda muka duba dai kamar ba za mu iya rabe tsakanin Larabci da Hausa ba. Duk yadda aka yi aka komo, kamar dai ana nufin dai kalma ɗaya ce dai.
Ba za a ce kalma ɗaya ba ce. Ainihin kalmar ɗaya ce, amma manufofinsu sun bambanta.
Sun bambanta.
Misali, kaga kalmar adabi ɗin tana nufin a lugar Larabci tana nufin halin ɗa'a, kamar yadda ka faɗa, ko fasaha ko ƙwarewa. To wannan kalma sai masu nazari suka are ta.
To.
Suka ɗora ta, suka ba ta wata ma'ana ta musamman wadda ta ƙunshi dukkan wato yadda al'umma take gudanar da rayuwarta na yau da kullum, musamman a ɓangaren tufafinsu, al'adunsu, halayensu da sauran mu'amalarsu, cinikayyarsu, wato rayuwar al'umma tun daga haihuwa har zuwa mutuwa. In aka ce adabi, to yana nazartin wannan ɓangare.
Waɗannan abubuwan.
Haka.
Haka yake.
Sannan kuma ita wannan kalma ta adabi an aro ta ne daga Larabci gaskiya, kamar yadda muka yi bayani. To manazarta sun yi ƙoƙarin karkasa wato shi nazarin adabin, sun kasa shi gida biyu. Akwai adabi na gargajiya, akwai kuma adabi na zamani. Wato shi adabin gargajiya zai kawo mana hoton wato yadda rayuwar al'umma take a gargajiyance. Ma'ana, in aka ce gargajiya, abin da yake an gada iyaye da kakanni kafin wata baƙuwar al'ada ta shigo. Adabin zamani shi kuma wato kamar bayan da wato aka sami ilimi, al'umma Hausa suka haɗu da Larabawa ko kuma suka haɗu da Turawa, to za mu ga canjin da aka samu a ɓangaren adabi.
To kenan ma mun lura za mu ga kamar in mun koma za mu ga al'adunmu da rayuwanmu da tarbiyyarmu da mu'amalolinmu na yau da kullum wanda ya shafi matattaran Bahaushe gaba ɗaya, kamar ya ta'allaka ne da adabin gargajiya. Tunda adabin zamani wani abu ne da ya shigo daga baya, wanda yake ba shi ne ainihin abin da matattaran Hausawan suka tafi a kai tun shekarun baya can iyaye da kakanni ba. To kenan za mu ga wato mai da hankalinmu zai fi ƙarfi ne dangane da adabin gargajiya ɗin.
Eh, haka.
Ko kuwa?
Eh, gaskiya ne.
Tunda na ga kamar adabin zamani abu ne wanda ya zo da zamani, wanda za mu iya haɗuwa da wasu al'umma wadda ba al'umma Hausa ba a ciki, tunda zamani abu ne da ya harhaɗa duniya gaba ɗaya wuri guda.
Gaskiya.
Amma idan muka ɗauko maganan adabin gargajiya, kamar wannan wani adabi ne ko kuma tsarin rayuwa ne wanda ya haɗu da matattaran Bahaushe tun tsantsan shi zamanin wato iyayen farko har zuwa wannan zamani da muke ciki.
Ƙwarai da gaske.
To idan muka ɗauko kamar misali maganan adabin baka ɗin, ba shakka za mu ga adabin baka ko kuma adabin gargajiya ya ƙunshi abubuwa da dama.
Ƙwarai da gaske.
To waɗannan abubuwa ina gani za su ƙunshi kamar da waƙa ma a ciki ko?
Ƙwarai, wato manazarta da suka tashi sai suka kasa adabin wato kaso uku. Shi adabin gargajiya, akwai ɓangaren waƙa. Wato adabin gargajiya yana da rukunai ƙwaya uku. Akwai rukuni na waƙa wanda ya shafi kaɗe-kaɗen Hausawa, abin da ya shafi mawaƙansu da kashe-kashen mawaƙansu. Ma'ana manazarta sun kasa mawaƙa a gida-gida, musamman akwai makaɗa na fada wanda su suna yi wa masarauta da wanda ya danganci sarauta waƙa ne.
Eh, wannan ko yasa sai na tuno mawaƙan da suka shafi mawaƙan wato gargajiya wanda ya shafi fada, kamar irin su Sarkin Taushen Katsina, irin su Ɗan Ƙwairo, Su Jan Kiɗi.
Jan Kiɗi. Ƙwarai da Na Rambaɗa.
Na Rambaɗa ma duk da ya yi ma jama'a, amma babu shakka ya ɗan mai da hankali wajen dangane da maganan fada-fada ɗin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Dan ba shakka, ko da ke akwai wasu mawaƙan da suke ma jama'a, amma ba shakka sun mai da hankali kuma wajen fada ɗin.
Ƙwarai da gaske.
A wajen fadan kuma galibi wanda suka yi waƙen fada zaka ga ba su cika aiki da kalangu ba. Ba kalangu ne ba galibin shi, ko dai taushe ɗin ko kuma kuntigi ko kuma dai wani abu dai haka wanda yake.
Wato yadda suka kakkasa, banda makaɗan fada, akwai makaɗan jama'a, akwai makaɗan ban dariya, akwai makaɗan ban sha'awa, akwai mata da suke kiɗan amada.
Amada, eh.
Da sauran fannonin kaɗe-kaɗe.
Sai daga baya ne ma nake ji aka samu masu kiɗan shantu.
Ai shi ma tsohon kiɗa ne na Bahaushe.
Shantu ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ai shantu tsohon kiɗa ne na Bahaushe wanda mata suke yi da ainihin shantu.
Ga Aliyu Ɗandawo, Shi ma Aliyu Ɗandawo ya mai da hankali Makaɗin fada ne, ga ɗan shi kuma da ya taso, Sani Aliyu Ɗandawo, shine ya ɗan karkata shi har ya yana wa jama'a waƙa, ba shakka.
Shi ma makaɗin fada ne. Wanda daga baya dai ya ɗan juye yana wa jama'a waƙa. Amma kaga makaɗan jama'an aka ce kamar a Shata, irin su Garba Supa, irin su Hassan Wayam, duka waɗannan za mu ɗauke su makaɗan ban.
A Shatan ma na ga akwai wasu waƙe-waƙe wanda yake ba shakka ya taɓo maganan fada ɗin, don ina tunanin ya bi masu sarauta ɗin nan kamar shi Sir Ahmadu Bello Sardauna.
Na iya yi wa kowa waƙa.
Yana iya wa kowa waƙa.
Ya yi wa masarautan, ya yi wa attajirai, ya yi wa 'yan kasuwa, har ma da wanda ba shi da komai.
Zai yi ma sarauta, Allahu akbar. A to ba shakka adabin Hausa ya ƙunshi abubuwa ne da faɗi.
Wannan ɓangaren waƙa kenan, wanda a cikin lafuzzan da suke fita a bakin su waɗannan mawaƙa, a nan ne za ka fahimci ainihin rayuwar Bahaushe, za ka fahimci shugabancinsa, za ka fahimci yadda yake tsarin wato iyalinsa, da ake tafi da iyalinsa, hatta mutuwa da jiya da reno, duka a cikin irin waɗannan lafuzzan wato an adana yadda rayuwar Bahaushe take ta cikin lafuzzan da suke fita. Wannan ɓangaren waƙa kenan.
Ɓangaren waƙa. To wasu mawaƙan nan na da, ina gani ba mawaƙan dai da suka shafi mawaƙan gargajiya, mawaƙan baka da sauransu.
Na'am.
Akwai mawaƙa nake gani na da wanda yake ba sun yi shi ne akan waƙoƙin rubutattu, wanda da mun kai shi ɓangaren adabin zamani ne ba, sun yi babu kalangu, amma babu shakka yana tafiya daidai da wato waƙan baka ne na da ba tare da tsari ba. Ina gani adabin Hausa bai kawo sunayen waɗannan mawaƙan ba.
Wa'anne?
Wanda za su yi waƙa kawai ba tare da kalangu ba, kuma ba rubutattu ne ba.
Ƙwarai. Ai wato waƙa akwai wadda ake yin ta da kayan kiɗa. Domin ka lissafa kayan kiɗan kamar yadda ake a rubuce a sananne, wato akwai na kaɗawa, akwai na busawa, akwai kuma na girgizawa, akwai na gogawa.
Sai dai ko waƙoƙin tashe ɗin nan da aka riƙa yi watan azumin Ramadana, da yake shi ba a kalangu, sai dai kawai a je dai a yi gabatar dai kawai a ɗan samu ɗan abun masarufi.
Eh to ai kaga wannan duk adabi yana kallon sa.
Ya ba shakka.
Tashe shi ma wani rukuni ne na daban da al'adun da suke ciki.
Allah sarki.
To a taƙaice dai kada mu faɗaɗa akan maganar waƙa. Abin da wannan shiri zai magana a kai sosai shine kan wato rukuni na biyu na adabin gargajiya, wanda shine zube.
Zube.
Don haka idan sha Allah idan mun dawo a shirinmu na gaba, tunda na ga ana ɗaga mana lokaci, to idan mun dawo shirinmu na gaba insha Allah sai mu yi magana akan shi adabin zube ɗin.
To a taƙaice dai mun fahimci dai adabi ya shafi rayuwar Bahaushe komai da komai, wanda zai kasu kashi biyu, akwai adabin zamani, akwai kuma adabin gargajiya.
Wannan haka Amin amin.
To Allah ya sa mu dace.
To masu kallon mu, a nan za mu dakata a wannan shiri, sai Allah ya kai mu sati mun sake saduwa. Ne muku sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.